Ibn Hajar ya ce wato abin da yasa Allah madaukakin sarki ya fifita wa'annan kwanaki 10 na farkon Zulhijja saboda haɗuwar manyan ayyuka a cikin su, muhimman ayyuka, jika-jikan ayyuka sun haɗu a cikin wa'annan kwanaki 10. A cikin ayoyin Alkur'ani da suka zo suna bayanin falalar wa'annan kwanaki, ga ayoyi guda biyu kacal. Aya ta farko cewa Allah wal fajr wa layalin ashr. Allah na rantsuwa da alfijirin kowace safiya, yana kuma rantsuwa da kwanaki 10. Ibn Kathir ya ce a wajen tafsirin wa'annan ayoyi ko wa'annan ayoyi guda biyu, ya ce kwanaki 10 ɗin nan su ne kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce game da wa'annan kwanaki, wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat. Yana bayani akan mahajjata, ya ce domin mahajjata da wa'anda ba mahajjata ba su ambaci Allah a cikin wa'annan kwanaki sanannu. Abdullahi bin Abbas ya ce su ne kwanaki 10 farkon Zulhijja. Ya kuma zo cikin hadisin Abdullahi bin Abbas wanda Imam Bukhari ya ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani aiki a cikin wasu kwanaki da aka yi da yafi falalar aikin da aka yi a 10 farko na watan Zulhijja. Saboda sanin muhimmancin jihadi da ladar jihadi, sahabbai suka ce wa manzon Allah har jihadi? Sai ce eh, har jihadi. Ayyukan da aka yi a wa'annan kwanaki na 10 farko, kwanakin 10 farko na watan Zulhijja, aikin da aka yi a cikin su ya fi jihadi falala. Allahu akbar. Jihadi, aikin da za ka yi na alkhairi a cikin wa'annan kwanaki 10 da muke fuskanta ya fi jihadi falala. Sai mutumin da kawai ya fita jihadi da kanshi da dukiyar shi bai dawo da komi ba, shi kadai aikin shi ya fi aikin da aka yi a cikin wa'annan kwanaki 10.